Ya taɓa auren matan wani attajiri, miskini ne, abokinsa ne, talaka ne, bai da hali, da ba a yi da shi. Allah ya kaddara wannan mutuwar ta zama mai alheri, abokin ya mutu. Abokin yana mutuwa ya kama yi wa matar hidima, ya rinka zuwa yana gaishe ta, ya ce hajiya akwai aike, hajiya ko za a aike mu wani wuri? Ta ce a akwai mana, a je a yi mana kaza, za a kai yara makaranta ne, a za a biya musu kuɗin kaza ne. Ya zama yaronta, ya kula da ita. Ta ce yanzu duk abokanin mai gidana wannan ne ke kula da ni. Ashe mutumin gyara yake. Yaya kai ta gama ta kaba? Ina baka wannan satar an safa, kakkai sakaci da ita, ka kula, dan wani yana cin arzikin wani ne. Tana gama ta kaba, ya zo ya ce yana gaisuwa, yana fata alkhairi, ya dan aiko ya ce a gaya mata wannan marayu na 'ya'yan abokinsa yana so a bashi daman ya ci gaba da kula da su. Ma'ana ya ani abin da yake nufi, wato hajiya a bashi dama ya shigo gidan nan ya aure ta, ya ci gaba da taimakonta, ya ci gaba da kulawa da 'ya'yanta, ya taimaka tun da dai 'ya'yan abokinsa ne. Ka fara magana kawaye, to yanzu Allah yau wannan ya ishe, wani ya ishe zo ya aure ki, wannan banza, ki ji renin hankali, har shi zai zo ya neme ki, kaza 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 da sauransu. Ta yi shiru, ta ce yanzu wani ne zai ce zai aure ni? Ta yi shiru, sai wata ƙawarta ta zo ta ce wance, to ko akwai wani maraya ne a nan gurin ne? Sai wata ƙawarta ta ce wance, in gaya miki gaskiya? Ta ce eh. Kin san ina ƙaunarki? Ta ce eh. Wallahi karki bar wannan mutumin, mutumin da ya taimake ki lokacin da mai gidanki ya mutu, ina sauran abokanan nasa? Waye kula da ke? Ina danginki? Ina yan uwanki? Wannan shine wanda zaki ji daɗin rayuwa da shi. In talauci yake fama da shi, ba Allah ya rufa miki asiri ba? To me ki aure shi mana, ya ci gaba da kula da ke da yayanki. Tace Allah, tace Allah kuwa. Wallahi malam, sai aka ce mutumin nan to ba komai, ya dan fara zuwa a fara ganawa. Mutumin ka ya fara wanka yana zuwa yana gaida hajiya. Nan da nan aka shirya al'amura ya aure ta. Malam sai gashi ya riƙe makullin motar Alhaji ta naira miliyan barkate. Idan ya zo daga bakin ƙofar ɗakin sai yake tas tas ya buɗe ta. Ƙwarai kuwa, ba Allah ne ba shi ba? Ya shiga mota malam, ya saki tukunya sanyin nan ta buge shi, ya ce alhamdulillah. Ya je ya dawo kuma hajiya ta kawo mai abinci, ta tsuguna ta gaishe shi, ta ce ga abincinka, ya gyara. Washe gari kuma ya ce akwai wani abin da za a yi miki hajiya? To ya ci baya bai ci baya ba, ya rungumi ya riƙe wannan mata. To kaga ka taimaki mutane, ka agaza wa mutane, in baka yi ba za ka zo ka mutu, wanda baka tsammani shi zai zo cinye arzikin.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a kyauta a koda.